Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. A Najeriya za ku ji cewa gwamnati za ta ci gaba da biyan ma'aikata ƙarin albashin wucin gadi. A Isra'ila za ku ji cewa ministocin Isra'ila sun yi barazanar ficewa daga gwamnatin Netanyahu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ci gaba da baiwa ma'aikatan ƙasar ƙarin albashin wucin gadi da ta fara biya wata 6 da suka gabata har zuwa lokacin da za a kammala cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashin ƙasar. Cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai a ranar Asabar a Abuja, ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ce wa'adin mafi ƙarancin albashin da aka yi a shekara ta 2019 ya ƙare ne a ranar 8 ga watan Afrilu shekara ta 2014. Sai dai ministan bai bayyana adadin kuɗin da gwamnatin ke biya a matsayin albashin wucin gadin ba. To amma bayan gwamnati ta ce za ta riƙa biyan ma'aikata ƙarin naira 35,000 a kan albashinsu kowane wata har na tsawon wata 6. A ranar Juma'a ne dai ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka ce za su tsunduma yajin aiki daga gobe Litinin, kasancewar wa'adin ranar 31 ga watan Mayu da suka baiwa gwamnatin na amincewa da mafi ƙarancin albashin ba tare da cimma matsaya ba. Gwamnati ta amince da biyan naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar, to amma haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar sun yi watsi da wannan ƙarin, inda suka buƙaci gwamnati ta biya naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. A watan Oktoban shekarar da ta gabata ne dai shugaban ƙasar ya yi wata ganawa da jagororin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago bayan da suka yi barazanar shiga yajin aiki kan matakin shugaban na cire tallafin man fetur. A lokacin ganawar, Shugaba Tinubu ya yi masu alkawari da dama, ciki har da amincewa da ƙarin albashin wucin gadi na naira 35,000 ga kowane ma'aikaci har tsawon wata 6 kafin cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashin. Kan haka ne ministan yaɗa labarai ya ce kasancewar har yanzu ba a kammala cimma matsaya kan sabon mafi ƙarancin albashin ba, gwamnati za ta ci gaba da bayar da wannan ƙarin har zuwa lokacin da za a cimma matsaya kan sabon mafi ƙarancin albashin. Alkawarin gwamnatin tarayya na yi wa ma'aikata ƙarin albashinsu na wata 6 ba zai dakata ba har sai an kammala cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashin, inji ministan. Ministan ya ce gwamnatin tarayya ta ɓullo da wannan tallafi ne ga ma'aikatan ƙasar ne domin tabbatar da cewa ba su galabaita ba kafin cimma matsayin kan mafi ƙarancin albashin. Ministocin Isra'ila biyu masu tsatstsauran ra'ayi sun yi barazanar ficewa daga gwamnatin haɗin gwiwar ƙasar idan har Benjamin Netanyahu ya amince da tayin sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya da Shugaba Biden na ƙasar Amurka ya gabatar. Yarjejeniyar da Minista Biden ya sanar ta samu karɓuwa daga ɓangarorin 'yan adawa a Isra'ila da ƙasashe masu shiga tsakani. A ranar Juma'a ne Shugaba Biden ya yi tayin tsagaita wutar ta hanyar ɓullo da matakai uku da suka haɗa da tsagaita wuta na mako 6 a matakin farko, tare da janyewar dakarun Isra'ila daga wurare masu yawan jama'a a Gaza. Sannan ya ce yarjejeniyar za ta bayar da damar sakin Isra'ilawan da Hamas ke garkuwa da su da kuma tsagaita wuta na dindindin tare da sake gina Gaza. To sai dai ministan tsaron Isra'ila ya ce duk wata yarjejeniyar da za ta haifar da tsagaita wuta kafin a ruguza Hamas to wata nasara ce ga ta'addanci. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci waɗanda suka shafi musulunci da musulman duniya. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo maku duk abin da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karan ka na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi mana comment, ku yi liking, ku yi sharing domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. A Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.